Masoyan Zainab mai agogo kuna ina? Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya, Muradin Zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mr. Bello, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan Kasim ya je wurin Anisa a makaranta suna tattaunawa, sai ga su Bilkisu da SGB sun zo nan, suka ce mata rashin lafiyar kenan. Muka ce rufe fuska Anisa ta yi saboda kunya. Ita kuwa bi kai ta gyaɗa kai kawai ta yi tana faɗin, "Wai anya Anisa ce wannan ko dai wata ce daban?" Anisa ta buɗe fuska tana faɗin, "Wata ce daban dan mai garin ku." Dukkanin su dariya suka yi, sannan Anisa ta gyara tsayuwa tana faɗin, "Kasim, meet my childhood friends, Bilkisu Kaita da kuma Salamatu Jibiya. Abin da yasa ka ji na ce childhood friends, saboda muna tare ne da su tun a JSS 1." Kai ya gyaɗa yana kallon su ya ce, "Masha Allah, sannun ku ƙawayenmu." Su ma murmushi suka yi, sannan suka ce, "Kai ma sannan ka." A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Juyawa Anisa ta yi tana kallon su, sannan ta ce, "Wannan shine boyfriend ɗina Kasim," ta faɗa tana murmushi. Ido suka sakar mata suna kallon ta cike da mamakin maganarta. Duk da tun zuwan su wajen suka fahimci wani abu. Bi kai ta ce ta gyaɗa kai tana faɗin, "Anisa Bukar Bulama, ke ɗin ba ƙaramar 'yar wasa ba ce, wato duk kin mai da mu hoto ko? Tunda muka dawo hutu kika zama wata iri, ashe ashe kin faɗa soyayya ne," ta faɗa tana hararta. Dariya kaɗai take musu. Kasim na taya ta, sannan ya ce, "To ai ba kuma sani ba, na ci ta gyara, domin ni a yanzu ba boyfriend ɗinta ba ne." Cikin wani irin kallo Anisa ta ce, "Kace me?" Yana murmushin jin daɗi ya ce, "I'm your husband to be in the next 6 months insha Allah," ya faɗa yana kallon Anisa. Ido ta zaro tana kallon sa. Bi kai ta ce, "Really?" Kai ya gyaɗa ya ce, "Sure. Albishir ɗin da nake ta rawar jikin zuwa na yi mata kenan bayan tahowar ki makaranta, mun rabu akan zan je Katsina na samu abbana akan maganar mu ko." Kamar wata kadangarwa haka Anisa ta gyaɗa masa kai. Cikin sanyin murya ya ci gaba da faɗin, "To ina samun sa shikenan magana ta je wajen ya Muktar." Daga nan kuma ya kira can gida Borno. A taƙaice dai satin da ya wuce suka zo, kuma aka sanya rana bayan an biya sadaki. "Yanzu dai kuna gama kandi za a yi bikinmu, ku kai min amarya ta Kaduna," ya karasa maganar yana kashewa Anisa ido. Shewa bi kai ta da SGBS suka saki, sannan suka tafa suna faɗin, "Allahu Akbar, kaji masu yi dan Allah. Anisa, yanzu kin zama amarya. Allah ya sanya alkhairi, muna matuƙar farin ciki sosai." Haka suke ta faɗa suna wa Anisa dariya, wacce ke tura baki. Ta ɓata fuska domin ba ta yi zaton komai zai zo lokaci kankani haka ba. Kasim na tsokanar ta, su bi kai ta mana yi. Ƙarshe ma wata katuwar darduma ya ɗauko daga motarsa ya shimfiɗa nan kusa da motar tasa, suka zauna suna ta faman hira. Sannan su bi kai ta suka ba su waje suka koma hostel suna mamaki. Wai Anisa za ta yi aure, amma kuma ransu bai yi musu daɗi ba yadda Anisa ta ɓoye musu labarin Kasim. Alhali su kuwa ko saurayi suka yi, idan suka dawo hutu jikinsu na rawa za su kwashe su ba wa Anisa labari, amma ita sai ta ɓoye musu. Har ga Allah abin bai musu daɗi ba. A ɓangaren Anisa da Kasim kuwa hirar soyayya suka sha kamar ba za su rabu ba. Sai wajen ƙarfe 5 na yammaci sannan ya ce mata zai tafi. Shi ma ba wai don ya gaji da ganin ta ba ne, kawai saboda dare yayi. A harabar makarantar kuwa 'yan visiting duk sun fara watsewa. Su bi kai ta ya ce ta kira su yi sallama. Ko da suka zo nan suka tsaya. Anisa ta yi narai-narai kamar za ta yi kuka. Haka shi ma baki suka riƙe suna musu tsiya. Boot ɗin motarsa ya buɗe ya fito da Anisa siyayyar da ya yi mata kamar za a buɗe shago, har sai da ta ce kayan sun yi yawa. Yana kallon ta cike da ƙauna ya ce, "Dukkan abin da kika gani saboda ke ne princess da kuma ƙawayenmu." Murmushi ta yi tana masa godiya, su ma da godiya suka bi shi. Da zai tafi 10,000 ya bawa su bi kaita, ita ma ya bata. Da ƙyar suka karɓa bayan sun ga ya nuna bai ji daɗi ba. Har motarsa ta fice daga harabar gidan, Anisa na tsaye tana ɗaga masa hannu kamar za ta yi kuka. Su bi kai tana kallonta. Hostel ta wuce tana share kwalla, suka bi ta da dariya. Wasu juniors ɗinsu suka kira suka zo suka ɗauki kayan suka kai su hostel ɗinsu. Suna zuwa suka ganta kwance. Banza suka yi mata suka fara buɗe kayan. Babu abin da babu, har da pad a ciki. Duk da su ma kowannensu yana zuwa da shi daga gida. Baje kayan suka yi suna kallo, har da takeaway na chips da ya yi mata guda biyar. Ita da bi kai ta suka ja nasu suka buɗe suka fara ci. Tana ganin ba su kula ta ba ta gane suna fushi ne da ita.
Bata bi ta kansu ba sai da ta je masallaci ta yi sallah, sannan ta dawo. Da ƙyar ta yi lallashin su bayan ta gaya musu farkon abin tare da yi musu rantsuwa, sannan suka yarda suka koma suna santin kayan tare da yin labarin irin bidirin da za su gudanar lokacin bikin Anisa. Ita dai tana jin su tana taya su dariya kawai. Rayuwa tana ta gangarawa, domin da gari ya waye sai ta mai da shi wuni, daga wuni yayi sai ya zama kwana, daga kwana sai a fara ƙirga kwanaki, daga kirgan kwanaki sai a fara ƙirga satuttuka, daga satuttuka sai a fara na shekaru. Haka za mu ta ƙarar da lokacinmu ba tare da mun farga ba. A cikin wannan yanayin ne gashi yau da gobe bata bar komai ba. Shirye-shiryen bikin Anisa sai karatowa yake yi, ga har saura wata ɗaya su kammala WAEC ɗinsu. Shirye-shirye ta ko'ina yin sa yake yi, ta ɓangaren gidan su Kasim kuwa su ma suna ta yin nasu, duk da Umma ba ta son auren, amma Abba Kabiru ya saka mata ido, dole ta shiga taitayinta. Abin da kuma ya fi bata haushi shine ganin yadda Mama Sahura ta shige gaba akan komai kamar ita ce uwar ango, domin tunda Kasim ya fahimci Umma ba ta ƙaunar auren sai ya koma wajen Mama Sahura da ita yake dukkan wasu shawarwari. Hatta kuɗin kayan lefe ita ya turawa suka je Dubai ita da Inna Ruqayya suka haɗo masa komai da komai. Lokacin da Umma ta ji labari kamar ta rusa kuka saboda tsabar takaici. Abba Kabiru ya ce ko menene ya faru ai ita ce ta ja, tunda ta nuna ba ta ra'ayin auren. Bangaren gidan sa Anisa kuwa Borno su ma suna ta shirin bikin, domin Anisa ta tubure akan Borno za ta dawo tun ana saura sati ɗaya. Za su fara bikin su ne ranar Alhamis, Juma'a ɗaurin aure, ranar za su biyo jirgi su dawo Abuja, shi ma a yi biki ranar Asabar, Lahadi a kai amarya Kaduna. Inda angonta ya gyara mata gidan da ma'aikatar da yake aiki ta bashi, wanda yake zaune a ciki. Ya Muktar kuma ya biya kamfanin Marhaba suka zo suka ƙawata gidan da kayan alfarma. Babu abin da ba a zuba ba, dukiya dai aka narka kamar ba san ciwon ta ba. Ana saura sati 3 biki su Mama Sahura da Inna Ruqayya matar Hashim suka kawo akwatuna guda 10 gidan Ya Muktar. Babu laifi an zuba kaya. Dan Mama Sahura ta yi kwange ta rage kuɗin da kayan sai sun fi haka. An karɓe su hannu bibbiyu domin Anta Aisha ta zo daga Kano, nan ta fara sauka wajen Anti Rahila. Tare duk za su wuce Borno da Anisa idan sun gama jarrabawa ta dawo gida, har da katin biki suka kawo tare da kuɗi ₦50,000 na amarya da ƙawayenta. Hakika sun ga kara sosai, sai yamma suka tafi, dama tun jiya suka iso garin. A gidan yin Hashim suka kwana, sai washe gari suka juya, suka bar matar Hashim ɗin za su taho ita da Zubaida idan biki ya rage saura kwanaki 4. Tsakanin Anisa da Kasim soyayya sai abin da ya gaba. Sun ƙara shakuwa da ƙaunar juna domin duk bayan sati 4 yana hanyar Zamfara, sai dai ko idan aiki ya riƙe shi, wata soyayya yake nuna wa Anisa kamar zai cinye ta ɗanya. Shi yasa ita ma take son sa sosai kuma yana burge ta domin ya iya kalaman soyayya. Amma duk da haka babu abin da ya ragu a neman matansa da shaye-shaye, sai ma abin da ya yi gaba. Amma bai taɓa bari Anisa ta gane ba, ko iyayensa ma ba su sani ba in ban da Hashim kawai. Ana saura sati 2 bikinsu ya je mata visiting lokacin sauran su fefa ɗaya su kammala NECO. Katin bikin ya kai mata, duk da ta ce ba ta san bidi'a sai da ya sanya lancin wanda za su gudanar bayan sun dawo daga Abuja, dina kuma a Kaduna za su yi bayan an kawo ta. Sai walima wanda za su gudanar a garin Borno. Domin ya Muktar ya roƙi Siya Ali akan su bara ɗaura auren a nan Borno, da ƙyar suka haƙura, amma sun so komai a yi shagarin Abuja. Gaba ɗaya mate ɗinsu sun yi murna da auren Anisa, wanda su bi kaita suka yi ta raba katin bikin har da malamai sun bawa suka ce suna gayyatar su. Mate ɗinsu da yawa sun yi wa Anisa alƙawarin insha Allahu za su zo Abuja tunda Borno ta yi nisa. Bikin ya rage saura kwanaki 10 suka yi kandi, wanda ranar ta zo da ɗimbin tarihi. Bayan ta kwashe shekaru 6 a GGUS Kwatarkwashi, sun yi murna sosai har da saman dutsen nan sai da suka hau. Anisa ta ce ba za ta hau ba, su bi kaita suka ja ta ta hau, sai gashi da tashin aljanu ta sako, duk da cewa sun daɗe ba su tashi ba. Ba ita kaɗai ba, kusan rabin su sai da suka yi borin aljanu. Ranar hatta da su bi kaita ba su tsira ba, domin dutsen yana da tarihi. Dama baka hawa ka sako lafiya. Malami Nuwa bai zo ɗaukar ta ba sai washe gari bayan ta yi sallama da su bi kaita akan za su taho idan biki ya rage sati ɗaya. Su wuce Borno tare. A haka suka rabu, kowace direban gidansu ya zo ya kwashe ta ita da kayanta, suka rabu suna hawaye da kukan sabo da rabuwa da juna. Anisa ce ta fara tafiya sai SGbiya, bi kai ta ce ta ƙarshen wucewa cike da kewar makarantar Kwatarkwashi wanda suka kwashe shekaru 6 suna gwagwarmaya. Ranar Juma'a Anisa ta dawo Abuja, ranar Monday da yamma kuma su bi kaita ita da SGbiya suka duro domin Salamatu ce ta biya wa bi kaita suka taho tare. Anisa ta yi murna sosai, haka suka kule a ɗaki suna hira da Shewa.
Washe garin Talata kuma suka bi jirgi zuwa Borno, ita da su Bi Kaita da Dada da Anti Rahila da Anti Aisha da kuma Hibba da Junior. Malam Inuwa ne ya kai su airport saboda ya Muktar baya nan, yana Lagos. Daga nan jirgi bai dire sa ko ina ba sai babban filin jirgin garin Maiduguri. Daga nan suka nemi shatar mota zuwa cikin garin Borno. Ko da suka isa gida, sun iske gida cike da jama'a, yan uwa da abokan arziki. A gida suka iske Antiya Gana da Anti Nafi. Suna isowa, Antiya Gana ta ja ta zuwa ɓangaren matar ya Ali, ita da su Bi Kaita. Ashe mai gyaran amare ce ke jiranta, ita ma matar sunanta ya Gana. Nan fa ba tare da ɓata lokaci ba, sallah kaɗai suka yi suka ci abinci, aka fara yi mata haɗaɗɗen halawa ta garin Maiduguri. Su Bi Kai tana gefe suna kallon Anisa cike da sha'awa. Wayar Anisa da ke hannun SGB kuwa sai faman ƙara take yi, DK yana kira, wato Dalin Kasim. Amma sai suka ɗauka suka ce ba ta kusa, da yake ya siya mata waya lokacin da ya je visiting ɗin ƙarshe. Anti Nafi kuwa sai harare-harare take yi ganin babu wanda ya bi ta kanta. Hakan ya sa ta kama gabanta, sana ma cikin sa Anisa ta shige, haka mamarta ta ce mata wai Anisan bata girme ta ba, ita dai Anisa ko a jikinta, domin tun da suka iso Borno kawai jikinta ya yi sanyi sosai. Bangaren mutan gidan kuwa waje ya kace me, gashi sai Ali sun gyara gidan ya ji fenti, harabar gidan ma an gyara sosai saboda masu zuwa ɗaurin aure. Ta koyi na shirya ake yi, mama yana ce kan komai ita da sa Antiya Gana. Falmata kuwa na zaune cikin yan uwa ana ta soye-soyen nama da kaji kamar ba uwar amarya ba. Ranar Laraba da misalin ƙarfe 10 na safe, jirgin da ya ɗauko mutane daga Malaysia ya yada zango a babban filin jirgin Murtala Muhammad da ke Lagos. Daga cikin sahun mutane 10 da suka fito cikin jerin jirgin, Mr. Bello yana ciki, cikin shigar riga da wando duka baƙaƙe. Sai wata jaket ɗin da ke jikinsa mai ruwan toka. Kansa babu hula sai gashinsa da ya sha gyara kamar Balarabe. Ƙafarsa sanye cikin wani uban sumbut ɗin takalmi baƙi. Da ka kalli fuskarsa za ka ga ya ƙara kyau sosai. Hancinsa ya ƙara fitowa, sajensa baƙi ya ƙara yawa da kwanciya, idanuwansa suna sanye cikin wani siririn glass mai kyau da tsari. Daga gani na gayu ne. Sai hannunsa da ke sanye da agogon fata. Bayansa goye da wata baƙar jaka, haka ma hannunsa riƙe da wata ƙaramar baƙar jaka. Ɗaya hannun nasa kuwa waya ce yana latsawa, tunda ya sako daga jirgin yake sakin ƙayataccen murmushi shi kadai, yana jin farin ciki a cikin ransa na yau gashi ya dawo ƙasarsa ta haihuwa bayan watanni 10 da baya cikinta. Daga nan sake booking ɗin wani jirgin ya yi zuwa Abuja. Sai da ya ɗan jira kaɗan, yunwa yake ji, shi yasa ya sayi snacks da Hollandia ya sha kafin jirgin su ya tashi. Kimanin ƙarfe 2 na rana jirgin su ya sauka airport ɗin Abuja. Sakowarsa kenan ya sami kiran Uncle Aminu. Nan ya ɗaga suka yi magana, tunda shi Uncle Aminu ba yanzu zai dawo ba, tunda masters ɗinsa yake yi a can, amma kwanan nan zai zo hutu gida. Malam Inuwa ya yi wa waya akan ya zo filin jirgi ya ɗauke shi, cikin murna da farin ciki ya zo ya ɗauke shi zuwa gida. Tun a mota Malam Inuwa ke son sanar da shi ai gidan babu kowa, amma bai ba maganar muhimmanci ba har suka yi zo gida kai tsaye. Bangaren sa ya nufa ya samu kulle ya buɗe ƙofar, sannan ya ɗauki ƙaramar jakar da Malam Inuwa ya rako shi da ita zuwa cikin falon. Lokaci ɗaya ya mai da ƙofar ya rufe. Bedroom ɗinsa ya wuce ya yi wanka, ya yi sallar azahar, ya canja kaya, ya bi lafiyar gado saboda tsabar gajiya. Barci mai nauyi ne ya kwashe shi, gashi ya kashe wayarsa. Sai bayan ƙarfe 8 sannan ya tashi, salati ya hauyi yana mamakin barcin da ya sha, sannan ya sako daga kan gadon, banɗaki ya shiga ya watsa ruwa ya fito. Jallabiyarsa ya sanya da bakin dogon wando ya kabbara sallah. Sallar la'asar ya fara yi, sannan ya yi magariba ya ɗora da isha. Bai shafa'i da wuturi ba, ya bari sai zai kwanta zai yi. Miƙewa yana miƙa saboda barcin bai ishe shi ba. Cikinsa ya shafa yana yamutsa fuska domin har ga Allah yana jin yunwa. Wajen majiyar takalmarsa ya nufa, wani tattausa ya saka baki mai kama da silifas ya fito falo, bai tsaya ba ya nufa hanyar ƙofa ya fice daga falon. Yana sakowa daga benen ne ya hango ya Muktar ya fito daga masallaci, shi ma yana sanye da irin kayansa, amma shi har da hula. Murmushi Bello ya saki tun daga nesa, sai da suka zo gab sannan ya Muktar ya lura da shi cikin mamaki ya ce, "Ah, wa nake gani kamar bakin Turai?" Ya faɗa yana dariya. Da sauri Bello ya ƙarasa gare shi suka yi hugging juna. Lokaci ɗaya ya Muktar yana dukan bayansa sannan suka saki juna. Suna kallon juna fuskokinsu cike da fara'a. Kafadar saye da kaya yana faɗin, "Jiya mun yi waya amma baka sanar da ni yau zaka zo ba." Ya faɗa a lokacin da ya riƙo hannuwansa suka fara taku zuwa cikin gida. Bello na faɗin, "Surprise nake son baku yaya, musamman ma dadata." Dariya ya ce, "A lallai, saukar yaushe?" Ya faɗa daidai lokacin da suka shiga cikin falon, har lokacin hannayensu na sarƙe da na juna. Bello ya ce, "Ɗazu da rana na sauka."
Jirgin Lagos na shigo, daga nan ne na shigo wanda ya kawo na Abuja. Murmushi Muktar yayi daidai lokacin da suka shiga babban falon Anti Rahila. Zami hannunsa Bello yayi yana faɗin, "Bar na fara ganin dadata kafin na ga kowa." Dariya Muktar yayi lokacin yana zama akan ɗaya daga cikin kujerun makeken dining table ɗin da ke wajen. Alheri na ta faman jera kulolin abinci bayan ta gaishe da Muktar ɗin, ta kuma yi wa Bello sani da zuwa. Har ya kama hanyar ɓangaren Dada, ya ji Muktar na faɗin, "Dada fa bata nan, gidan babu kowa, ni kaɗai ne sai kai da ka dawo yanzu." Cike da mamaki ya waigo yana tafiya yana faɗin, "A'a, ita dadan?" Lokacin da ya ƙaraso kusa da ya Muktar, ya ja kujera ya zauna. Domin a zahirin gaskiya yunwa ce ta fito da shi. Ya Muktar na latsa wayar hannunsa ya ce, "Eh, yanzu ma su nake nema, wayar bata shiga ba." Kai tsaye Bello ya ce, "Okay, ina suka tafi gaba ɗayansu lokaci ɗaya?" Ya Muktar bai yi magana ba sai da ya ajiye wayarsa a gefe, ya ja plate ɗin da ke gabansa wanda Alheri ta cika shi da jollof rice, gefe kuma coleslaw ne. Ya ɗaga cokali yana faɗin, "Suna Borno dukkaninsu, ni ma ina Lagos lokacin da suka tafi." Bello bai damu ba, illa za ku ɗaka faɗa da ya yi, shi ma ya ja plate ɗin gabansa suka fara cin abinci. Baka jin motsin komai sai ƙarar cokula. Muktar ya ce, "Baka tambayi mai suka je yi ba?" Yana saka abinci a bakinsa ya girgiza kai, bai yi magana ba sai bayan da ya tauna. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Na sani ko sun raka Anti Rahila ganin gida ne." Ya faɗa yana ci gaba da cin abincinsa. Murmushi Muktar ya yi sannan ya ce, "Wa ya gaya maka? Bikin Anisa suka tafi, jibi take aure." Ruwan da ya kai bakinsa da niyyar sha ya furzar da ƙarfi jin sunan da ya Muktar ya ambata. Cikin mamaki da zaro ido ya ce, "Wace Anisan?" Ya Muktar ya yi jagale yana kallon Bello sannan ya ce, "Wace Anisa ka sani? Ɗalibar ka dai, kanwar Rahila." Jinjina kai Bello ya ce, "Ikon Allah, yanzu wannan kwailar yarinyar ta isa aure? Mijinta ya shiga uku, ni wallahi kwakwalwata ta manta da ita kwata-kwata. Allah ya bada zaman lafiya." Ya Muktar bai ce komai ba, ya miƙe yana ‘yar dariya yana share bakinsa da tishu sannan ya ce, "Na gida ne za ta aura, ɗan uwanka ne Kasim." Bello da ya tura shinkafa cikin baki ya ƙara fito da ita ba shiri. Cikin faɗuwar gaba da firgici Bello ya ce, "Wani Kasim ɗin, yaya?" Cikin wani kallo ya Muktar ya ce, "Wanda ka sani, ƙanin Hashim, ɗan wajen Abba Kabiru." Sake zaro ido Bello ya ce, "Inna lillahi, garin yaya? Shaye-shaye yake da neman mata fa, ko ya daina ne?" Wani kallo Muktar ya sakar masa sannan ya ce, "Me kake faɗa ne, Bello? Ban gane ko ya daina shaye-shaye da neman mata ba." Mikewa Bello yana faɗin, "Ya Muktar, Kasim fa da kake gani ba namijin aure ba ne, shaye-shaye yake yi da neman mata, ko bunsuru ya shafa masa lafiya. Ya kamata ku fara bincike kafin ku yanke hukunci. Ko da kuwa ni ne, ya kamata ka binciki personal life ɗina, ballantana wani." Hannun Muktar ya ɗaga masa yana hararsa yake faɗin, "Ka bani mamaki Bello, ban taɓa zaton dan baka shiri da su Kasim zai sa ka yi masa wannan ƙazafin ba. Ka san cewa shaidar zina ƙarfi gare ta." Cikin rantsuwa Bello ya ce, "Wallahi yaya, gaskiya nake faɗa maka, na ji a bakin wanda ba zai taɓa yi min ƙarya ba." Tsakiya Muktar ya ja sannan ya ce, "Awu, ashe ma ji kai ba gani kai ba. Please mu bar wannan maganar, Bello. Ba na son zancen banza daga bakinka, kawai ka rufe min baki domin babu abin da maganar ka za ta canja. Ranar Juma'a kawai muke jira mu tafi Maiduguri mu da sa Abba Kabiru. Mu dawo a ranar tare da amarya, Asabar su yi bikinsa a nan, ranar Lahadi kuma a kai ta gidan mijinta a Kaduna. So idan za ka je sai ka zo mu je, idan kuma ba za ka je ba, ba na son matsala kwata-kwata, ka ji ko?" Ya ƙarshe faɗa yana za ku ɗaka faɗa. Daga haka ya bar shanan tsaye ya haura sama cikin sassarfa, ransa ɓace da kalaman Bello wanda suka ɓata masa rai. Bai ɗauka Bello yana da wannan halin ba samsam. Shi ko Bello jikinsa ne yayi sanyi har ya Muktar ya kulewa ganinsa. Ajiyar zuciya ya sauke cikin ɓacin rai da jin haushin yadda ya Muktar yake sauraron sa saboda wani uzuri nasa mara tushe. Amma tsakani ga Allah, idan har suka aura mata Kasim, sun cutar da ita. Abin nasa ya yi yawa, bayan neman mata har da shan giya. Haba, za su kashe mata ƙuruciya wallahi. Cikin ɓacin rai shi ma ya bar ɓangaren ya Muktar ɗin zuwa ɓangarensa. Ransa na ƙuna, banɗaki ya faɗa ya sakarwa kansa shawa. Haka kurum ya ji ransa na ƙara ɓaci. Ganin yadda ya Muktar ya nuna ya fi yadda da ɓangaren da suka cutar da rayuwarsu fiye da shi. Idan ya tuna hakan, ransa na ƙara ɓaci sosai. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Ta YouTube.